Tun bayan dai sanar da rasuwan Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggawa ga mataimakinsa, wato Kashin Shatima, da ya je ya ɗauko gawan Muhammadu Buhari domin a yi mata sutura a Najeriya, a kuma gabatar da sallar gawa da kuma yi masa jana'iza a nan mahaifarsa da ke garin Daura. Tuni dai gwamna Zulum tare da makarraban nasa sun nufi ƙasar London domin ɗauko wannan gawa, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Ana dai ta ƙoƙarin iso da gawan Najeriya domin gabatar mata da jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Tun dai bayan rasuwar nasa ne dai mutane suke ta tofa albarkacin bakin su gangane da rasuwar nasa. Mutane da dama sun ta yin addu'o'in fatan alkhairi zuwa ga Muhammadu Buhari da kuma yi masa uzuri bisa kurakurai da aka samu a jagorancinsa. Wasu kuma sun rantse a tafau ba za su yafe masa ba, kuma ba za su yi masa uzuri ba sakamakon abin da ya bayyana gare su na kurakuran da aka yi su da gangan. Wannan lamari dai ya ɗaure wa mutane kai bisa yadda wasu ke murna da mutuwar Muhammadu Buhari, ko me ya tsare musu, duk da kasantuwan ba shi ke kan mulki ba. Kasantuwar rashin lafiyarsa ko kuma kasantuwar yana raye ko baya raye ba zai taɓa kawo 'yan Najeriya komai ba, domin ba shi ke jagoranci a yanzu ba, kuma babu abin da zai rage wa 'yan Najeriya na raɗaɗi, kuma ba abin da zai ƙara musu na wato ainihin ci gaba. Babban dai abin da Muhammadu Buhari ke buƙata a yanzu shine addu'a, kuma kowane mai rai mamaci ne. Muna fata Allah ya yafe masa kurakuransa. Ko shakka babu ya yi fama da jinya, kuma yana buƙatar tallafin al'umma na addu'a da kuma yafiya ga dukkan abin da ya na kurakurai, kuma kowa yana so Allah ya yafe masa. Kamata ya maza masu yafiya. Bari ba ku dama domin ku kalli yadda ƙorafe-ƙorafen mutane ya kaya dangane da rasuwar Muhammadu Buhari da kuma duk abubuwan da ya aiwatar lokacin mulkinsa wanda ba su yi ma mutane daɗi ba, ko kuma hakan ya haifar da talauta mutane da dama da jefa wasu mutane a tumbin matsaloli wanda har zuwa yanzu suna ci gaba da amsan wannan matsalolin daga gwamnati mai ci na yanzu.
To ai Malama Aisha, ku ne kuka sha roman demokuraɗiyya da ku da ministoci su Pantami, su Garba Lawan Shehu, su wannan Sha'aban Sharaɗa, ku ne kuka sha roman demokuraɗiyya na shekara 8 na Buhari. Amma talakawa akan me za su a gama gana wa talakawa azaba kuma a fito ki ce wai wannan aike kanki sai ki ji nauyin gaya wa mutane, tunda ku ne kuka sha daɗi kuka yi abubuwan da kuka yi. Wannan shine maganar gaskiya. Duk da ita mutuwa riga ce, yanzu ɗin nan zan iya mutuwa. Allah ya kadarta wa kowa zai mutu kuma mun yi imani da haka. Amma dai almuhim mutumin nan shi ya fito ya ce a zaɓe shi, ya ce zai iya, ya yadda. Kai da aka zo ma sakan tenuwa, tunda ya ga ba zai iya ba ko abubuwan ba su mai ba, ko misali an samu matsala ya kasa, sai ya haƙura, sai ya ce ba ma wani faɗuwa da zai yi zaɓe, shi ne zai ci zaɓe. Me yasa first tenuwa da ya ga cewa ba zai iya ba, sakan tenuwa bai haƙura ba, ya janye a lokacin ya yi nemi yafiyan mutane na wannan iya shekara 1 ko shekara 2? Sai ka gama abin da ka ga dama, ka gama rashin mutuncinka da wulaƙancinka da zaluncinka, daga baya kuma Ubangiji Allah ya karɓe ka, sannan ka zo ka ce a yafe ma, wai ka ba da wasiya a yafe ma. Ai kana da rai ya kamata kai wannan abin, tun kana kan duhu ake son mutum ya tuba. Idan kana raye kana nan, misali ana gaya ma gaskiya, a daidai wannan lokacin ya kamata ka tuba, kana kan mulki, to Allah sai ya karɓi tubanka, sai mutane su yafe ma. Amma ka gama kashe mutane, mutum nawa aka kashe 'yan Shi'a? Irin laifin da 'yan Shi'a suka yi na tara titi, shi 'yan zanga-zangar 'yan OPSAS suka yi kuma suka kashe 'yan sanda, aka ji kashe su. Me yasa aka kashe 'yan Shi'a? Iya haƙƙin mutanen nan ya zai da shi? Aka zo aka cire tallafin wutar lantarki, aka cire tallafin naira, aka cire tallafin makarantu, aka cire duk wani tallafi suka cire shi. Buhari ya ce an yi daidai a yanzu haka kafin ya fara rashin lafiya. Kuma dan me yasa? Kawai abin da ya yi Allah Ubangiji ya saka wa mutane shi kenan fakat. Da ku da ministoci da yaran Buhari muna sana ba wanda muka manta da shi. Su wannan ministan man da aka cire su ya yake da su, ku ne kuka sha roman demokuraɗiyya, kuka yi abin da kuka ga dama, kuma Allah yana nan, kuma wallahi ba za mu yafe ba.
Allah ya saka wa talakawa, Allah ya saka wa talakawa. Shi yasa duk inda ka buga shi nan mutane farin ciki suke. Duk inda ka bi a jihar Kano, kowanne layi mutane farin ciki suke, suna murna azzalimi ya mutu. Ku bincika ku gani duk inda kuka bi. Wannan izina ce ga ku shugabanni wanda kuke azzalumai. Izina ce ga matsiyata waɗanda suke jakuna karnukan 'yan siyasa. Wallahi wannan izina ce ga ku. Wannan ba abin kirki ba ne wannan abubuwan da kuke. Ya kamata ku tuba tun kuna da rai kafin ku mutu akan wannan aƙidar, dan za ka je kai wa Allah jawabi kamar inda zan je in yi wa Allah jawabi.
To me zai rage ka idan ka yafe masa? Sai ka ba abun mamaki ba ne ya ci nan duniya yayi abin da ransa yake so, kuma ya je lahira ma yayi abin da ransa yake so.
Wato jahilai suna ɗaukar wai cutar da za ka yi ma mutum ɗaya wai irin ta ce cutar da mai mulki zai yi, har suna ganin wai mutum ko ka yafe ko ka yafe, wai in Allah ya ga dama zai sa shi aljanna. Matasa babu karatu. Wallahi wannan maganganun na jahilci da kuke abin dariya ne. Yo in kai mulki fa komun adalcin ka, manzon Allah ya ce a daure zaka zo, a daure, a daure zaka zo a gaban Allah. Adalcin ka zai kwance ka. Wallahi duk wanda adalcin shi bai kwance shi ba wuta zai je. Manzon Allah ne ya faɗa. Hadisi ne sananne. Ka daina haɗa zaluncin mai mulki da yake jefa wanda ma ba a haifa ba cikin bala'i. Annabi ya san me ake nufi da zaluncin mai mulki. Shi yasa annabi ya yi hannun riga da wanda ya taimake shi ma ba shi ba. Yace wa man a'anahum ala zulmihim falaysa minni wa lastu minhu wa la yaridu alayya al-hawd yawm al-qiyamah. Annabi ya ce wanda ya taimaki ma azzalimin shugaba to ba ni ba shi, baya cikin mu, baya cikin mu musulmai. Musulmin kirki baya taimakon azzalimin shugaba. Sannan sai ya ce kuma ni ma bana tare da shi. Sai ya ce ko a gobe kiyama ba zai sha tafkin alkausara ta ba. Duk wanda bai sha tafkin alkausarar manzon Allah ba to ba ma zai ga hanyar aljanna ba balle ya shige ta. Kwata kwata. Wannan ba maganan azzalimin mai mulkin ake ba. Kai da kake taimakon shi ma ka gane bambancin zaluncin mai mulki da kuma zalunci wanda kake tunanin wani ya dan cuce ka kaɗan a je gaban Allah. Irin wannan ne Allah zai maida mashi, kai ma ya saka maka kutai aljanna. Amma mai mulki hadisan su da suka yi magana akan su daban suke. Hadisan da suka yi magana akan irin waɗannan daban suke da waɗancan su tasu ba irin wannan mace, amma jahili bai sani ba. Shi yasa uzurin da za mu yi muku kenan, in kuna irin wannan maganganun ba ku san cewa al'umma da suke Allah ya isa ba, ba ku san girman wannan ba. A banza ne. Kuma la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati wallahi. Yau ba ma mai mulki ba ne ba aka wuce da gawar shi. Manzo Allah yana cikin sahabbai suka kushe shi, suka faɗi sharrin shi. Manzo Allah ya ce wajabat. Wajabat ɗin nan sharhin hadisan nan gaba ɗaya in ka duba zaka ji suna cewa, malamai suna cewa wajabat alaihin nar, wuta ta tabbata akan shi, shine ma'anan wajabat. To ba mai mulki ba ne ba fa wannan, kuma annabi bai hana su faɗan sharrin shi da cutar da ya musu ba. To ina ga mai mulki azzalimi wanda miliyoyin miliyoyin ɗaruruwan mutane jefa cikin bala'i, har cewa ya fa wanda aka gani da shinkafa a halbe shi. Amma bai ce a halbe 'yan ta'adda. A lokacin shi ma ake jayayya, shin 'yan ta'addan nan wai 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne? Wai a majalisa ma jayayya ake yi don ka a sa su matsayin 'yan ta'adda a bata ma Buhari rai, Fulani ne 'yan uwan shi. Jayayya ake a lokacin. Yace duk wanda aka gani da shinkafa nan take a halbe shi. Yace ma custom duk wanda aka gani da shinkafa nan take. In ina tuna wannan magana, rashin imanin wannan mutumin, kai yanzu dan Allah in kana da imani na cutar da ya ma al'umma ka zo ma ka tausaya mai. Ai wanda yake tausaya ma Buhari wallahi bai da imani. Duk wanda ya tausaya ma wannan mutum, mutumin da bayan ya gama mulkin nashi na zaluncin ya ɗauko Tinubu, ya san makin arewa ne ya kawo, sannan kuma yana cikin zaluncin ya cire subsidy. Buhari mai ya ce cewa ya ji daɗi da aka cire subsidy. Har sau biyu yana maimaitawa ya ji daɗi da aka cire subsidy. Ya ji daɗi. Mutane fa sun kai ga suna mutuwa saboda cire subsidy nan, ba a iya cin abinci. FMC ta fito ta faɗa ta ce yunwa take kashe marasa lafiya ba ciwo ba a cikin asibiti. Mutumin nan FMC ne a garin Katsina, garin shi ya faɗi wannan, amma ya ce ya ji daɗi da aka cire subsidy. Ka duba ka gani izgilanci ya dinga ma mutane. Wai wannan mutumin ne ku yau saboda kawai dauɗe daudar ƙwaƙwalwa wai mutum ya fito yana ganin laifin wanda ma ba suka ce Allah ya isa. Haka na cewa wai in baka yafe mai ba in Allah ya ga dama sai ya sashi. Wa ya gaya maka Allah yana yafa haƙoƙi irin waɗannan na miliyoyin ɗaruruwan mutane? Duk sallar shi da salatin shi, billahi lazi haƙƙin miliyoyin mutane bayan Allah, hikiman Allah ta wuce ka zo ka ci banza wallahi. Ai hikiman in haka ne ba hikiman halittar wuta, wutar jahannama ai. Kai yanzu kai da zaka yafe mai, kai ɗaya ne cikin miliyan 1000 da ba su yafe mai ba. To a haka sai Allah kuma ya sashi aljanna saboda kai baka san hikiman Allah ta adalci da aka ce Allah mai adalci ba ne, baya yafe haƙƙin wani. Allah mai adalci ne, hatta fa dabba mai ƙaho ta soki mara ƙaho a ranar lahira wallahi sai an yi ma waccan ƙaho ta rama, saboda Allah ya tabbatar da yayi adalci. Dabba mai ƙaho ta soki dabba mara ƙaho, to sai an tada su, ita waccan ta soke ta, sannan a shafe su su zama ƙasa. Hadisi ne ingantacce manzo Allah ya faɗa. Duk wannan sai ku zo kuna mana magana banza. Da Allah ku dinga zurfafa karatu, ko kuma in ba za ku yi karatu ba to ku dinga yin tambaya. Yawwa, wanda bai je makaranta ba in zai magana ya dinga tambaya, amma a wajen malaman Allah ba malaman gwamnati ba. Saboda haka mu muna ƙara cewa Allah ya isa, Allah ya isa Buhari. Abinda yadda ka riƙe Najeriya, yadda ka cutar da 'yan Najeriya, Allah ya maka yadda kai mana. Shikenan.
Manzo Allah ne fa musu baka addu'a, yace Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim fashquq alaihi. Yace ya Allah, duk bai keɓance ba, duk wani shugaba da ya shugabanci al'umma ta sai ya tsananta musu, to yadda ya tsananta musu nan Allah ka tsananta mashi. In kashe su yake Allah ka kashe shi, ko me ya musu Allah ka yi mashi. To kai kafi annabi imani ne da tausayi? Eh, kafi annabi ne imani da tausayi da aka wuce da wancan gawar sahabbai suka kushe ta, suka faɗi sharrin ta, ga ta ta mutu, amma kuma bai hana su bai ma tabbatar da abin da suka faɗa ce wajabat. Ku kuka zauna da shi, yace antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne shaidun Allah a ban kasa. To a dinga zurfafa bincike ana kuma neman sani, mai yiwa wasu maganganun ba za a faɗe su ba. Domin da abin da ke ɗauka kawai kunan masu imani ne, wai mutum wai a yafe, wanda ya yafe Allah zai bashi babban rabo. Irin waɗannan abubuwan yafe masu da kai za ka yi da tsiraru waɗanda suka mutu kaɗai ba za ka iya da haƙƙinsu ba. In kai ka yafe mai oho, amma su waɗannan su ba mutane ba ne. An gaya maka tsakanin dabbobi ma sai an yi hisabi, balle ka ce tsakanin mutum da mutum. A dinga zurfafa bincike da Allah. Duk gwagwarmayar da kuke yi da jijiyar wuya akan waɗannan azzaluman ashe ƙarya ce ta banza ce. Ku bar mutane su yi wannan, kila shi zai sa azzaluman su shiga taitayin su, su ga cewa in sun mutu ga yadda ake musu. Ku bari mutane su yi wannan. Baka isa kuma ka hana mutane ba wallahi. Baka isa ba. Manzo Allah ya ce kai ƙoƙari in ka zo duniya ana murna, in ka koma ana ne ana kuka. Kenan annabi ya san akwai wanda zai koma ana dariya, kuma bai hana ba. Saboda ya san akwai azzalumai waɗanda in sun mutu sai an yi murna wallahi, an huta da su. Ko banza ba za mu ƙara jin yanzu wanda zai ce ya ji daɗi da aka jefa mu bala'i ba, ba za mu ƙara ji ba. Dan ni duk azzaluman nan ban ga wanda yake wannan murnar bai ce wai ya ji daɗi da aka jefa al'umma cikin bala'i, ni ban taɓa gani ba. To mu ma abin da za mu faɗa ma kenan. Eh, mu ma abin da za mu faɗa ma kenan. Allah ya maka abin da kai mana. Bayan duk zagin wasu da kai, ka zo ka samu mulkin shekara 8 kai, amma ko asibitin da za a kula da kai yanzu gashi babu, sai dai aka ɗauke ka rigi-rigi rigi-rigi aka tai da kai wata ƙasa a duba ka. Shekara 8 da kai babu wani makaranta da 'ya'yanka za su iya karatu a nan, sai ma wulaƙanta malaman jami'an da kai wata 9 suna yajin aiki, kuma ka riƙe masa albashi, suka tagayyara suka wulaƙanta. Madadin kama bi kadin haƙƙoƙinsu da suke complain, amma abin ya gagara, sai ma azabtar da su da kai, kuma aka ƙara ma kuɗin makaranta, su kuma ba a ƙara masu kuɗi ba. Bayan shekara bayan alƙawarin da kai za ka yi maganin corruption, da ka zo kai ne ma shugaban da ya fi yafe ma waɗanda Supreme Court ma ta tabbatar da sun yi sata, barayi ne, corrupt leaders ne, babu gwamnonin da ya kai su sata, Joshua Dariye da Jolly Nyame, Supreme Court ta hukunta su, amma ka zo ka yafe musu, ka ba su executive pardon, ka fito da su. Kai da kai alkawarin samar da tsaro, amma da ka zo shekara 8 ba abin da kai sai yafe ma 'yan ta'adda, yafe ma 'yan Boko Haram, ka yafe ma 'yan Boko Haram wajen mutum 600. Yanzu ga sunan suna regrouping, suna komawa suna zame ma mutane bala'i. 'Yan ta'addan Northwest na arewa ta yamma suna ta ta'addanci, amma ka ƙi seizing area nan har abin ya zo ya girma. A lokacin ka suka fara, a lokacin ka suka fara suna cewa dan uwansu ne akan mulki. Ba wani abu da kai, suna kama mutane, suna kama ɗalibai mata, a shiga da su daji, a yi raping ɗinsu, a kori al'umma, a kashe na kashewa, sannan a ce sai an kai kuɗi a sako su. Wasu bayan an kai kuɗin ma a kashe su kuma an shi kuɗin, a riƙe ma wanda ya kai kuɗin. Wulaƙanci gashi kamar da yadda yake faruwa yanzu. Shi ma wannan da ka zo bayan ka gama mulkin kuma ka ɗauko shi, ka aiko yaronka Pantami ya zo wajen malamai ya ce gashi, ka ce gashi a tallata ga Jingir ɗin nan yana faɗa. Da kuma ɓangaren wannan mayaudarin El Rufa'i, babban yaron mayaudari, da waɗannan 'yan siyasun da suka zo yanzu suna so su mulke mu, wanda sun daɗe suna so su mulke mu, su ma suna faɗuwa, su Atiku su waye, dukkan su ba wanda bai goyi bayan Tinubu akan cire subsidy ba. Kai ma ka goyi baya. Cire subsidy nan shi ya jefa rayuwar talakan Najeriya a cikin hali mafi muni wanda bai taɓa gani ba. Shinkafar da talaka yake saye 9,000, 10,000, sai gashi ta koma 100,000 har 130. Wai mai sauƙi ka same ta 80 ko 70 daga 10,000. A shekara 8 ɗin nan ka kukkulla bodojin arewa gam, talauci ya karu, masu kasuwanci daga boda zuwa boda ka kulle, ka kuma buɗe bodojin kudu suna ta hada-hada, ba ruwanka abinka. Ana shigowa da makaman, amma kuma shinkafa kace ba za a shigo da ita ba, wai sai dai mu haife ta anan. Abinda babu kace a haifa, abinda babu. Tsada ta rufe al'umma, tsadar rayuwa. Sannan ka sake maimaita irin zaluncin da kai a mulkin soja, wanda har dattawa suke ce maka Buhari na yara. Ka zo ka canza kuɗi, wai dole wai mutum wai sai ya koma kashe kuɗi ta waya. Ka haɗa kai da Emefiele aka gallaza ma al'umma, iyaye mata da dattawan da basu gama ma sanin harkan waya ba da kashe kuɗi ta waya, wasu ma basu da banki, ka ta gayyara su, ka karya kasuwancin su. Yan kasuwancin da suke yi cikin gida da waɗanda basu da masu ƙaramin ƙarfi, ka karya su, ka nakasa su. Wannan shine fa abubuwan da muke tunawa akan ka, shine abubuwan da zamu tuna da kai wallahi. Sannan kuma ka gama duk wannan, ka ɗauko Tinubu ka kawo, ka riƙe mai bindi yana ta wasa.
Ya zo ya hau, kuma yana iskancin kana yabon shi, kana goyon bayan shi. Ko sati 3 da ya wuce naga kana yabon gwamnatin Tinubu. Sati 3 da ya wuce kana ganin kai ma inda kai ne aka baka tazarce, wai sai kayi abin da yayi. Saboda kada ya lalubo badakalar da kai. Ministocinka ba wanda ya kai su sata tunda aka kafa Najeriya, ministocinka kaf. Saboda haka mu Buhari, wallahi ko tallata Tinubun nan da ka buɗe wuta ka aiko yaranka ta cikin malamai su Fantami da cikin yaranka na siyasa su El Rufa'i, wallahi tallahi wannan kadai wallahi ya isa mu dinga tsine ma albarka. Allah ya tsine maka albarka. Wannan ciwo da yake cinka, Allah ya sa ya ci gaba da cinka, Allah ya ƙara ruruta wutar shi. Eh, ba mu so ka mutu yanzu, sai tsutsa ta fara fito maka ka riɓe da ranka, ana ɗaukowa a waya ana haska muna jin daɗi. Eh, wallahi ba halin da Buhari zaka shiga ni in tausaya maka, wallahi babu. Yadda ka san Tinubun nan ba halin da zai shiga in tausaya mai, to da kai da shi ban bambanta ku, dan kai ka kawo shi, wallahi kai ka kawo shi. Ta fuskar malamai kai ka aiko Fantami, ga Jingir yana faɗa. Ta fuskar 'yan siyasa kai ka zauna da su El Rufa'i kuka ce shi za a yi. El Rufa'i yana cewa kai ka sa shi, kai ogan shi ne. Saboda haka Allah ya maka yadda kai ma 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa ma, dan arewa ka cuta. Wallahi cutar da kai ma 'yan arewa ba kai ma 'yan kudu ba. Dan haka ba za mu manta da kai ba, har 'ya'yan mu sai mun faɗa musu su tsine ma albarka. Dama mun jira ka sauka ne. Duk wanda yake kan mulki ba za mu tsine mai ba, sai dai mu ce Allah ya kashe shi, don kai ya ƙara tsinan cewa ya hau kan al'umma. Amma addu'a Allah ya kashe shi ya halaka shi, wannan tayi daidai. Manzo Allah ma ya musu irinta. Duk azzalumin shugaba, manzo Allah ya ce yadda yake kashe al'umma ko yake tsananta musu, Allah ka tsananta mashi. Amma tsinuwa kam kai yanzu zaka shata, dan yanzu kai you are no longer our president. Sai dai mu tuno abin da kai mana kawai mu dinga kwarara ma tsinuwa wallahi. Abin da ka ban mana kenan, abin da ka ban ma ƴaƴanka kenan su dinga gani, shi ka saya. Allah ya ƙara rubar da kai, Allah ya saka ma al'umma, Allah ya karya kashin gadon bayan zalunci a ƙasar nan da azzalumai, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Saboda irin abubuwan da kai duk wanda yake so ƙasar ya gyaru, bakin ciki ya sai kashe ka. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake sa Allah ya sa mu wanye lafiya. Amma kam wanda bai wa'astu da wannan ba, to ba zai wa'astu ba. Eh, ba zai wa'astu ba. Wallahi wanda bai wa'astu da wannan ba, ba zai wa'astu ba. Haka ku ci gaba da rigimar siyasa, ku ci gaba da tara dukiyar da ba za ku cinye ba, ku ci gaba da lissafin da ba ku da tabbacinsa a wajen Allah, ku ci gaba da yi. Allah yana nan a madakata. Wata rana Allah zai hukunta ku da na kusa da ku. Wa'innan dai da kuka tara kusa da ku, wata rana su ne Allah zai amfani da su su kawo ƙarshen ku in ba ku gyara ba. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ka ji kan musulmi. Tabbas wannan wa'azi ne wa kowa ma. In mulki na hana a mutu, ya kamata kare mutu. Sai da Allah ya bashi ya gama. Ku yan Najeriya ya nuna muku ga yanayin tsarin mulkin sa, shikenan ya tafi. Wasu sun karɓa, wasu ma na so su karɓa. To haka za a yi ta tafiya. Annabi dama ya faɗa ce wallahi duk wanda ya yi kwaɗayin mulki sai ya yi nadama. Mulki ma musamman irin na wannan zamani, wanda ya yi kwaɗayin ya samu mulki, annabi ya ce wallahi da sannan za ku yi kwaɗayin ta, amma Allah sai ta zama nadama gare ku. Sai ta annabi ya ce a ɗaure za a zo da shugaba ran kiyama, wallahi sai dai adalcinsa ya kwance shi. A ɗaure za a zo da shi, amma wallahi ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. To saboda haka da na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma Allah ba zai ci kushe ba, yana ci gaba da aje aya. Wanda ba zai gyara ba kuma ba zai abin da ya dace ba a kasan duk cikin shugabanni, Allah ka kashe mana shi mu huta. Wannan shine ƙwallon addu'ar mu. Duk wanda ba zai gyara ba kuma ba zai abin da ya dace ba, Allah ka kashe mana shi mu huta. Kullun addu'ar mu kenan. In za su gyara, Allah ya ba su dama kuma ya taimake su. In ba mai shirin gyara, kan shi ya sani da matsalar kanshi, ba matsalar al'umma ba. To Allah ya kashe mana shi mu huta. Shine kawai addu'ar da muke.